Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'ad, masu kallon mu da sauraron mu, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. A yau insha Allahu ta'ala muke shigowa domin gabatar da halka ta biyu, wato episode 2, a dangane da wannan shiri mai albarka na A Mahangar Addini. Wanda yau maudu'in mu insha Allahu ta'ala za mu tattauna akan abin da ake cewa almaniyya, wato aƙidar almaniyya, abin da ake cewa secularism. Muna da gaɓoɓi guda biyar. Gaɓa ta farko za mu yi magana akan me ake nufi da almaniyya, sannan gaɓa ta biyu yaushe aka fara samun ta, a kuma ina, da kuma dalilan da suka haifar da samuwarta, sannan kuma samuwar wannan aƙida a ƙasashen Musulmi da dalilan da suka jawo haka. Abu na huɗu, tasirin da wannan tunani ya haifar a ƙasashen Musulmi, sai kuma abu na biyar, yadda za a kuɓuta daga wannan aƙida. Waɗannan su ne gaɓoɓin da za mu tattauna a wannan zama na yau insha Allahu ta'ala. Tare da ni akwai ɗan uwa Malam Abdulrahman, wanda insha Allahu ta'ala kai tsaye za mu shiga. Malam Abdulrahman, sai mu shiga gaɓa ta farko, ita ce me ake nufi da almaniyya, wato secularism.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Almaniya ko abin da Bature yake kira da secularism ko abin da Bahaushe yake cewa ba ruwan Allah kenan. Wato aƙida ce wacce ta gina akan raba addini da rayuwa gaba ɗaya. Wato zare addini a cikin rayuwa, ya zamanto rayuwa ba ta da alaƙa da addini, addini daban rayuwa daban. In ko ya ta kama dole sai ya fito, to kuma kada ya wuce iya zuciyar mutum, iya alaƙarsa da ubangijinsa. Wannan shine sharaɗin ta fito. Amma da yawa ma akwai ma masu maganin cewa ba ma Allah, tunda shi secularism ɗin, ko in ce shi wannan aƙidar ba ruwan Allah ɗin ko almaniya ɗin, kusan kamar wata lema ce wacce kusan akwai aƙidu da yawa ƙarƙashin wannan aƙidar. Sai dai kawai dai za a iya cewa duk abin da ya haɗa su shine dukkaninsu sun haɗu akan cewa ba ruwan addini da rayuwa. Rayuwa idan muka ce ya shafi abin da ya shafi harkar ilimi, karantarwa, ya shafi harkar zamantakewa, ya shafi harkar abin da ya shafi siyasa, ya shafi harkar kasuwanci, tattalin arziki da dai dukkanin waɗannan al'amuran. Ya kasance duk wani abin da za a yi to kuma ba ruwan addini. Addini yana gefe, babu ma shi ma gaba ɗaya. In kuma ta kama ɗin mutum zai fito da shi, to kuma kada ya wuce tsakaninsa da Allah, kada ya wuce zuciyarsa, kada in kuma zai ɗan fito fili, to kuma kada ya wuce masallaci ko kuma coci. Wannan ita ce ai ake kira aƙidar secularism ko kuma aƙidar ba ruwan Allah ko kuma almaniya da Larabci, kamar yadda masana suka yi magana a kai. Game da yaushe aka fara samunta, su waye suka fara samunta, da kuma dalilan da suka haifar da samuwar wannan aƙida a ƙasashen Turai, Malam Abubakar insha Allah zai mana tsokaci akan wannan gaba.
Aƙidar almaniyya yaushe ta samu kuma a ina ne da dalilanta? Kusan za mu iya cewa tarihin wannan aƙida ko na wannan tsari yana komawa ne zuwa ga bayan lokacin da aka yi wata thaura a ƙasar Faransa, Thauratul Faransiyya, wani protest da aka yi a ƙasar Faransa a shekara ta 1789, wanda wannan saura da aka yi a ƙarni na 18 kenan miladi, wannan juyin juya hali, revolution da aka yi a Faransa. To kusan wannan shi ne ya fara fitar da a yankin Europe ya zanto an canja wata ƙasa a tsari na babu addini, wato tsarin ta ci gashin kanta ko a haɗa wasu ƙa'idoji na kai da ‘yan dabaru, ya zanto an jingine addinin da suka saba tafiya a kai, shi ne wato addini na Kiristanci. Duk da akwai wasu ɓurɓushin abun kafin wannan, to amma kusan wannan shi ne za mu iya cewa ya bayyana bayyanarta a fili ƙarara. To tarihinta yakan komawa zuwa ga wannan, sannan kuma dalilan da suka haifar da ita. Mun ji dama inda ta taho yanki ne na Europe. Dalilan da suka haifar da ita kuma suna da ɗan yawa. Kusan za mu iya cewa a wajejen ƙarnuka na baya, tun ƙarni na biyar, shida, bakwai, addinin da ya yi dominating a Europe shi ne addini na Kiristanci. Kuma ya zanto ana yin Kiristancin sosai, wato an riga an ba da imani a kansa, an raja'a a kansa, kusan shi yake controlling ƙasashe na Europe a wannan lokaci. To sai aka fara samun wasu ‘yan matsaloli waɗanda suka shigo kusan tun ƙarni na biyar ɗin ma aka fara samun wannan matsalolin. Matsalolin da aka fara samu shi ne, daga cikin matsalolin an samu matsalar canja shi kanshi addinin na Kiristanci, wato an samu at-tahrifat.
Ya zanto a tsarin da Annabi Isa alaihi salam ya rayu a kansa ba shi ake yi ba, an canja addinin da wani suna daban. Ga shi dai ana cewa Kiristanci ɗin ne tsarin Annabi Isa alaihi salam, amma kuma an samu canje-canje ta yadda shi kanshi littafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa Annabi Isa ɗin alaihi salam an caccanja shi, kuma an ƙirƙiro wasu abubuwa waɗanda hankali ba zai ɗauke su ba akan wannan tsari na addini, kamar aƙida ta tathlith, wato aƙida ta Trinity kamar yadda suke faɗa, abubuwa su haɗu guda uku su zama Allah. To yana daga cikin abubuwan da hankali ba zai ɗauka ba. To irin waɗannan khurafat ɗin da ƙirƙire-ƙirƙire sun fara shigowa addini na Kiristanci a wannan lokaci. To tun daga nan ya ɗan fara samun matsala addini, ya zanto masu addini masu hankali sun fara gane cewa dai da akwai ‘yan damuwa a tsari na addini a wannan yanayi. Sannan kuma an samu matsala ta fuskar tattalin arziki ma a wannan lokacin, saboda yankunan sun ɗan samu damuwa ta fuskar tattalin arziki, ta yadda kamar yadda masana tarihi na wannan aƙida suke faɗan cewa ta kai ta kawo waɗanda suke da alaƙa da coci sun samu dama ta yadda suke mallakar dukiya mai tarin yawa a wannan lokacin, da yadda kuma sun tilastawa ma waɗanda suke bin addinin karɓar wasu abubuwa, kamar irin dariba da suke karɓa, kamar wani haraji da ake karɓa wanda suke cewa tithe, wanda shi kanshi yana damun Kiristoci a wannan lokacin, amma kuma dole sai ka bayar. Sannan kuma suka haɗe kai su waɗanda suke malaman addini na wannan lokacin na Kiristanci, suka haɗe kai da sarakuna da masu mulki na wannan lokacin, suka samu power ta fuskar siyasa, ta yadda ma idan baka musu biyayya an kai matakin da za ma su iya tsige ka daga sarauta. Duk wannan suna daga cikin abubuwan da suka dinga cire wa mutane addini a yankin Europe a hankali a hankali, tare da tarin dukiyar da suka tara su waɗannan masu alaƙa da addini ɗin na wannan lokacin na Kiristanci. Su suke da tarin dukiya, su suke da control na mutane ta fuskar mulki da sauran abubuwa, ga kuma kwashe-kwashe da ƙarairayi da aka zuba a cikin wannan addinin wanda yake da alaƙa da tatsuniyoyi na wannan lokacin. To wannan sai ya bayu ya ba wa mutane ma suka fara gane cewa kamar addinin ƙunci ne, sannan kuma akwai shiririta, tunda duk abin da ba wahayi ba ne ba za ka ji a jikinka alamar cewa eh, wannan abu ne na gaskiya ba, ba kamar yadda yake a Musulunci ba, da ka ji Alƙur'ani ka ji sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san wannan abu ne naƙi kuma safi wanda ba za ma ka ji ɗarɗar a ranka ba. Su ko tatsuniyoyi kana ji kamar bidi'o'i ne dai a yanzu, kana jin su za ka ga shiririta ne, abubuwa na kaɗe-kaɗe da raye-raye. To sai ya zanto wannan yana cire wa mutane sha'awar addini, tare da kuma wannan zaluncin da ake yi da ma'abota addini na wannan lokacin da ake haɗa kai ana zalunci da su. To sai ya zanto abin yana fitar musu da wannan addinin na Kiristanci daga rai a hankali a hankali. Sannan kuma aka samu as-sira' baina rijalil kanisa wal ilm. Aka samu rikici tsakanin waɗannan mazajen, wannan masu kula da abin da ya shafi coci-coci a wannan lokacin, malaman Kiristoci, da ilimi. Duk wani abu da yake da alaƙa da ilimi suna rigima da shi, sawa'un ilimin nan mai kyau ne ko mara kyau ne, tunda ba kowane ilimi ne za a fito da shi a ce karɓaɓɓe ba ne, kamar yadda su ma dama sun jirkita addinin. To haka in an kawo wani ilimi, wata nazariya, wani theory, to su ma suna rigima da wannan, saboda in suka bari aka sami ilimi to abin zai juye, za a tashi daga wannan bautar. Shi yasa daga cikin abubuwan da suka jawo wannan matsalar akwai wani bincike da wani wanda ake kira da Darwin ya yi, wato nazariyatu tatawwur, wanda ya yi ta a 19th century, wato ƙarni na 19, a shekara ta 1859. To ya yi a cikin littafinsa Aslul Anwa, shi ma ya zo da wata nazariya wadda take nuna asalin ɗan adam daga biri ne ya rikiɗe ya zama ɗan adam, yadda abubuwa suke samuwa daga kaza su rikiɗe su zama kaza. To sai ya zanto bayyanar wannan ma a yankin Europe ya ƙara sa mutane sun yi imani da wannan maganar, kuma an fara ganin cewa to kenan abubuwan da malamai suke faɗa na addini na Kiristanci duk ƙarya ne. To ya taimaka da sauran abubuwa wanda suka dinga faruwa a wannan lokaci, har ta kai ta kawo dai rikicin ya kai da mutane ma sun saɓule addinin gaba ɗaya. Shi yasa ita wannan revolution ɗin da aka yi a Faransa a ƙarni na 18, kusan za mu iya cewa kai tsaye ma ta fi yaƙi ne da addini akan sauran abubuwa. Ba iya ƙuncin rayuwa ne yasa aka yi ta ba, a'a, har da wannan addinin wanda shi ne ya gadar musu. To wannan yana daga cikin abubuwan da suka jawo wannan aƙidar. Sai mutane suka ga cewar addini ma duk shiririta ne da azabtarwa da wahala, babu wani abu na gaskiya a cikinsa, sannan kuma ilmummukan da suke cikinsa duk ƙarya ne. Sun fi ganewa da wannan nazariyat ɗin, wannan theories ɗin da wasu suke kawowa, duk da su ma theories ɗin na shiririta ne, hankali ba zai ɗauka ba, kamar ita wannan nazariya ɗin ta Darwin da ya kawo ta.
Ta tatawwur da suke cewa theory of evolution, ita ma shiririta ce. Amma duk da haka dai wannan sai suka haɗu suka ba wa mutane damar cewa suka yi watsi da addinin na Kiristanci, sai aka koma kan wannan tsarin na alladiniya, wato kawai ma a haƙura ma da addini, a watsar da addini. A haka kuma ya ci gaba da tafiya har zuwa yanzu, yake zuwa da wasu salo daban-daban, ake ƙoƙarin danno shi zuwa garuruwan musulmi, ko ma in ce yake shigowa garuruwan musulmi, ya mamaye ma da yawa daga cikin garuruwan musulmi. Wannan shi ne asali na wannan aƙida ta secularism, da kuma inda ta faro da kuma yadda ta faro. Wanda insha Allahu ta'ala za mu ji yanzu a samuwar wannan aƙida a ƙasashen musulmi, ya aka yi ta samu?
Bayan ta samu a ƙasashen Turai, kusan za mu iya cewa la'akari da dalilan da Malam Abubakar ya ambata na abin da suka haifar da secularism ɗin, za mu ga cewa su ƙasashen musulmi kusan babu ire-iren waɗannan dalilan. Saboda me yasa? Saboda shi ɗabi'ar addini ya bambanta da ɗabi'ar addinin Kiristanci. Addinin Kiristanci, kamar yadda ya faɗa, ya jirkice daga baya ya zama addinin Paul da addinin Constantine da kuma sauran waɗanda suka jirkita shi. Ya zamanto wani ya fita daga addinin Allah, ya zamanto wani addini daban. Shi kuma addini ne na Allah, kuma sannan kuma gamamme ne gaba ɗaya. Ya game gaba ɗaya dukkanin rayuwar ɗan adam tun daga fitowarsa duniya har zuwa makomarsa ga Allah. Gaba ɗaya duk ya tsara mutum, ya tsara ɗan adam yadda zai rayuwa. Haka nan kuma saɓanin addinin Kiristanci, wanda kuma akwai waɗannan gaɓoɓin waɗanda za ka iya cewa kamar irin akwai wani gurbi wanda da yawa ma addinin ma bai ma kai ga yin bayani a kansu ba, tunda shi addinin Kiristanci asalinsa kamar wani ciko ne na addinin Yahudanci. Annabi Isa alaihi salam ya zo ne domin kamar irin ya zamanto ya ɗan yi sassauci haka a cikin addinin Kiristanci, sannan kuma an kuma ɗan yi wasu gyare-gyare. Da haka shi a karan kansa ba addini ba ne mai cin gashin kansa ba. To kuma sakamakon saɓanin da suka samu da Yahuda, to kuma sai kasance sun ɓalle. To kuma sai zamanto addinin akwai gurbi da yana buƙatar ciko. To wannan cikon kuma sai kasance su malaman coci ɗin nan su ne kuma masu wannan cikon. To wannan kuma kasancewar ɗan adam ne zai yi wannan, ba Allah ba ne ba, kuma dole san rai zai shiga. Wannan shi ya kawo saɓani, ya kuma kawo kuma rigingimu da al'amura da abin da suka kawo suka janyo abu. To shi musulunci kuma dama can shi tun a farkon sa ma ba wannan ma babu wannan gaɓar, ko in ce babu wannan gurbin wanda za a ce wannan gurbin dole ai akwai wani abu batu wanda musulunci bai magana akai ba. Don haka ba dalilin da zai haifar da wannan, babu wani ƙwaƙƙwaran dalili wanda zai haifar da dalili a cikin da shi ita wannan aƙida ta ba ruwan Allah ko secularism ko almaniya a cikin ƙasashen a nan ƙasashen musulmai. Haka nan kuma za mu ga cewa kuma shi addinin musulunci kusan yana da wata miza, yana da wani abin da ya ma keɓanta da shi, shine addini ne wanda kusan ya dace da kowane zamani da kuma kowane wuri. Kasancewarsa daga Allah ne, to kuma tunda Allah kuma shi ya halitta, ya san yadda makomar mutane za ta kasance da kuma halittun har zuwa tashin alƙiyama. Don haka zai saukar da addinin da zai dace ne da wannan rayuwar gaba ɗaya. Saɓanin addinin Kiristanci, wanda dama can shi tun ma farkonsa ba a saukar da shi ba ne ba a matsayin cewa shi ne addini na ƙarshe ba. Don haka babu wannan kamar irin tsawon a ce irin duk zai dace da kowane zamani da kuma kowane wuri. To shi addinin musulunci yana da wannan miza akan sauran addinai, cewa addini ne wanda a kowane zamani yake, to kuma zai daidai da wannan zamanin, a kuma kowane wuri yake kuma zai daidai da wannan wurin. Bambancin zamani da bambancin wuri wannan baya mai tasiri. Haka nan kuma idan kuma muka kuma duba kuma za mu ga cewa kuma kusan su ƙasashen Turai, daga cikin abin da ya samar musu da ya haifar musu da wannan aƙida shine kamar akwai irin zalunci ko kuma haɗa kai tsakanin malaman addini da kuma malaman coci da kuma sarakuna masu mulki, wanda hakan ya haifar da zalunci da kama karya da kuma danne dukiyar al'umma da dai abubuwa dai makamantan haka. Shi musulunci za mu ga cewa shi a tsarin musulunci kusan daman ai ya ware wa kowane ɓangare haƙƙinsa, daman ya ware haƙƙin shugaba da kuma haƙƙin talaka. Shi shugaba ba shi da haƙƙin da ba shi an haramta mai yin zalunci, sannan kuma an kuma haramta mai kuma ya kuma ƙwace dukiyar al'umma, sannan kuma duk wanda kuma zai kuma taimake shi, to kuma wannan ba zai samu wannan halaccin ba. Saɓanin shi kuma addinin Kiristanci, wannan kuma tunda malaman su ne masu halatta, masu haramtawa, su ne masu ma shigar da mutum aljanna ma, to irin wannan kuma in sun ga dama za su iya ce maka abu ne sarki wajibi ne kai kaza, to in kuma bai ma yi ba to kuma zai iya kafirta, za su iya tsine mai, kuma suna tsine mai kuma shikenan kuma ya rasa wannan halaccin, wannan lagasin, wannan halaccin da yake da shi. Shi kuma musulunci dama can tsarin halatta da haramta duk a hannun Allah yake. Allah ne kaɗai shi ke da ai hurumin da ai zai ce wannan halal ne, wannan haram ne. Malamai iyakacin su shine kuma kawai dai su faɗi inda halal ɗin yake da kuma inda haram ɗin yake. Kuma kowa ma yana da dama da ma zai shiga cikin su ma, ba wata ɗabaka bace mai zaman kanta ba kamar yadda yake a Kiristanci. Su a Kiristanci malaman ma su kansu su sai zama to kamar irin wata al'umma ce mai zaman kanta, hukunce hukuncenta daban, akwai wasu tsare-tsare wanda suke kanta kuma ba sa kuma kan su talakawa su na can ƙasa.
Mabiya.
Wataƙila akwai mabiya, wataƙila ma akwai wasu wataƙila ma akwai wani abin da yake haramun ne wurin mabiya.
Amma kuma su halal ne a wurinsu, ko kuma su abin da kuma su kuma kamar irin haram ne su a wurinsu halal ne amma wurin mabiya. To shi musulunci ba shi da ma wannan. Sannan kuma shi tsarin musulunci kuma wajen abin da ya shafi tattalin arziki, su ƙasashen Turai za mu ga a wancan lokacin kusan sun gini ne akan kamar irin tsarin da ake kira da kamar irin feudalism, wato tsari ne a nizamul iqta'i kenan, tsari ne wanda kusan za a iya cewa da ƙasa da wanda ke ƙasa kusan duk mallakin sarki ne. Dama sarki idan ya ga dama ko kuma shugaba ko mai wannan ƙasar idan ya tashi sai da ƙasar, to kuma duk zai siyar ne tare da shi da zai sai da ƙasar ne da kuma waɗanda kuma suke kai, kuma duk waɗanda kuma suke kuma wannan ƙasar, duk wani aiki da ai za su yi, in noma za su yi, to kuma duk abin da za su noma to na shi sarkin ne, ba nasu ba ne ba, sai ya ga dama ya san musu haka da dama. To shi musulunci kuma ba shi da ma wannan, kowa an ba shi haƙƙinsa, kuma sannan kuma an ce ƙasa ta Allah ce. Shi shugaba kawai illa aikinsa kawai shine a iya mazartar da hukuncin Allah ya kuma tabbatar da adalci. Sannan kuma a shi duka duka ma power sama yadda ma yake a tarihin musulunci ma za mu ga cewa duka duka ma power sama bata ma wuce ma abin da ma ya ma shafi harkar tsaro da kuma harkar abin da ya ma danganci harkar kare gari ba. Amma ta harkar ilimi ba shi ma da ma wani tasiri a nan, ba shi ke tsara mutane me za su karanta ba, me kuma ba za su karanta ba. Ba shi da tasiri akan kafafen yaɗa labarai na wancan lokacin, ba shi yake da tsarin cewa ai mutane su ji wannan ko kuma kar su ji wannan ba, duk ba shi da wannan tasirin, saɓanin yanzu da kuma wancan ma lokacin. Haka nan kuma za mu ga shi musulunci bai ci karo, bai yi rigima da ilimi ba kamar yadda yake a cikin kiristanci. Kiristoci kasancewar addinin nasu addini ne wanda ya zo da gurɓatacce, kuma sannan akwai kuma son rai, to kuma sai kasance kullum ana gaba ana kuma gano wani abu wanda wannan abun kuma yana kuma warware shi kuma kiristancin. Da haka to kuma kaga ɗayan biyu ne dama kenan, ko dai a bar mutane su yarda da wannan abun wanda wannan abun kuma zai kuma warware kiristancin, ya kuma sa kuma mutane kuma shakka akan sauran addini, ko kuma a kuma yaƙe shi a kuma danne shi. To shi musulunci kuma babu wani abin da za a ce wai wani ilimi ne wani wai ya ci karo da ma musulunci namu, bal ma shi kansa addinin ma yana ma daga cikin abin da ya fara sauka ma a cikin addinin shine mutum ya ma yi karatu da sunan Allah, ya koyi ilimi, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, wato mutum ya karanta da amma kuma da sunan Allah, ma'ana ya kasance mutum zai ilimin amma kuma zai yi shi ne kuma a kuma kan doro na manhajin Allah da kuma tsarinsa. So sai kasance shi musulunci shi ke ma shajja'a ma, shi ke ma kamar ƙarfafa gwiwa ma a ma yi karatun. Ya zamanto shi ƙasashen musulmi a lokacin da ma suke gane su ne amma gaba wajen harkar ilimi da kuma harkar abin da ya shafi ci gaba da komai. Ya ma zamanto hatta ƙasashen turan ma dan hasken da suka ma dan samu wato kuma daga ƙasashen musulmin ne. Dan haka shi musulunci ba shi da wannan. Ko da dai dan haka za mu ga a cikin musuluncin akwai wasu jigajigai waɗanda suka yi fice, wanda wasu su ma akwai ma malamai ma suna ma da ma maganganu akan aƙidansu. Amma kuma malamai kuma ba su tuhumi ci gaban da suka kawo ba ɓangaren likitanci ko ɓangaren harkar abin da ya ma shafi irin ko tattalin arziki ko wani abu dai, kawai da sun tuhumi aƙidar su ce, irin su Ibn Sina, irin su Al-Farabi da sauransu, ire-iren waɗannan wanda malamai ko da masu ma soke su to suna sukan su ne saboda aƙidunsu, ba wai saboda wai ci gaban da suka kawo ba. Saɓanin su kuma ƙasashen Turai muka kuma za mu ga irin su Galileo, irin su wannan wa yake da suna, wannan Galileo da shi ya fi shahara da shi na fari, wannan shi akwai wani ma ba ma riƙe sunan shi ba, akwai wani Bruno. So to ire-iren waɗannan dama kusan duk daga baya an hukunta su ne, an kama su sakamakon abin da suka ce sun gano, har ma aka ma ƙona ɗayan shine Bruno, shi kuma ɗayan kuma aka kuma azabtar da shi ya ma haura shekara 70. Ƙarshe ma kuma sai ya fito ya ce ya tuba, duk abin da ya gano ƙarya ne, kan cewa duniya ba ita bace center ba, rana ce center, don haka duniya zagaya take, kuma sannan duniya kamar bal take haka, irin wannan wanda su kuma wannan kuma ya ci karo da kiristanci abin da yake koyarwa. Su yana koyarwa cewa duniya tana nan a tsaye kuma ba ta juyawa, kuma sannan kuma ita ce kuma kamar irin a center, kuma sannan kuma duniya kuma a kuma shimfiɗe take, ba kamar bal take ba, ba kamar ƙwai take ba, wanda su kaga yadda da irin wannan matsala ne da dai makamancin haka. So a dai taƙaice dai za dai mu ga dai cewa shi ɗabi'ar musulunci a ƙa'ida bai kamata a ce an samu irin wannan aƙidar amma inda yake ba, sai dai wani yanayi ɗaya shine idan ya kasance an samu karkata daga kan musuluncin gaske. To in dai kuma za a kuma karkace daga kan asalin musuluncin gaske, to kuma wannan kuma zai kuma kawo matsaloli. To kuma daga cikin wannan matsalolin kuma shine kuma zai haifar da wannan secularism ɗin. Za mu iya cewa secularism ya shigo ƙasashen musulmai ne a ƙarni na 19, ko in ce ƙarni na 18, 18, 19 ya ƙarfi sosai. Kusan za mu iya cewa kusan halin musulmi, halin daular musulunci a wannan lokacin, za mu ga cewa ƙasashen musulmai kusan wajen dauloli ne guda uku. Akwai daular Safawiya, daula ce ta Shi'a wacce take Iran, wanda ita ce ma kusan mata ma shi'antar da Iran. Iran da kusan kafin wannan daular duk ahlus sunna ne majority ta. Ƙarni 9, wajen ƙarni 9 suka yi duk ahlus sunna, daga baya ne wannan daular sai ta mai da su 'yan Shi'a. To su kuma daman tunda musulunci Shi'a kowa ya san ga yadda yake, musulunci ne wanda kusan ya gina akan tatsuniyoyi da kuma bauta wasu mutane da kuma shi kansa ma Allah ma kama ga kawai kusan ma kamar ma wani hoto ne ma ba shi da wani aiki. So irin wannan don haka to kuma zai kasance kuma musuluncin waɗannan mutanen ƙasa zai kasance musulunci ne amma gurɓace a kuma lalata, a kuma lalace. Sai kuma daula ta biyu kuma ita ce kuma daular Mughal a lokacin. Ita daular Mughal daula ce wanda a lokacin suna mulkar Indiya.
Wanda tsohuwar Indiya a wancan lokacin ta haɗa Indiya yau da kuma Pakistan da Bangladesh da Sri Lanka, dai ƙasashen dai waɗannan wanda suke wannan area. Ana kiranta da Shibhul Qaral Hindiya, wannan ma'ana kamar wata continent ne to da girmanta. Su Mughal sanda suka karɓi musulunci, lokacin sun karɓi musulunci ne a ƙarni na kusan wajen bakwai, shekara bayan yaƙe-yaƙen da suka yi shekara ta 656, suka kifar da daular Abbasiyya a wannan lokacin. To sai kasance sun shiga musulunci, amma kuma sun shiga musulunci ne a gurɓataccensa. Sun shiga shi ne domin lokacin bidiyoyi da harkar irin sufanci da menene duk ya lalata musulunci. To sai suka karɓe shi a haka. To ƙarshe ma a haka ɗin ma sai da ma aka ma dinga yaƙi da su ma akan ma cewa ma su ma yadda ma cewa ma hukunci ma da ma irin hukuncin Allah za su yi amfani, domin a lokacin kamar irin yaƙi, kamar irin waɗanda suka yi zamani da Ibn Taymiyyah, har ma ya ma yaƙe su, har ma wannan namu su a lokacin su suna da cewa su musulmai ne, amma kuma hukuncin su kuma, amma kuma suna hukunci ne kuma da kundin tsarin da wani kakansu ya rubuta musu, wanda shine Genghis Khan, wanda shi kuma kusan wannan ya ma ci karo da ma'ana Alƙur'ani gaba ɗaya. To daga baya wannan daula, waɗannan mutane sun je sun kafa daular musulunci a can Mughal, kuma an samu wasu sarakuna ɗaiɗaiku waɗanda suka tsaya tsayin daka suka yi musuluncin gaske, irin su wani Aurangzeb. A wannan ya tsaya ya yi musuluncin sosai, amma kuma daga baya an samu wasu sarakuna kuma waɗanda su kuma suka zamanto kuma musuluncin a suna ne kawai, har aka samu wani ma wanda ma ya mai ƙoƙari ma ya haɗa addinan ma gaba ɗaya, ya haɗa dukkanin addinan da suke ƙarƙashin Indiya ɗin a ƙarƙashin sa a lokacin, da musulunci da addinin Hinduism masu bautar shanu ɗin nan da sauransu, duk dai a haɗa dai a dai fidda wani addini ɗaya, wani Akbar, ina ga Jalal Akbar haka, yana ɗaya daga cikin sarakunan da har yau suna alfahari da su su can wannan ɓangaren, tare da cewa taɓargaza. So don haka irin wannan musuluncin garin to zai zama to sai a hankali, wanda zai taso a cikin irin wannan ɓata da kuma jahilci sai a hankali. Sai kuma daular Uthmaniya, wanda ita daular Uthmaniya a lokacin ita ce kusan mafi girman waɗannan daulolin, kuma ita ce kuma daula kuma kusan ta fi su kyan aƙida, ta fi su ɗan dama dama, ta fi su kuma kyan aƙida. Kuma sannan kuma kusan zaka iya cewa kusan kaf tarihin musulunci babu daular da ta yaɗa musulunci bayan daular Umayya kamar daular Uthmaniya. Ta kai ganiya sosai, akwai yanayin da ta kai ma ƙasashen Turai ma suna ma biyan ta jizya. Daga baya kuma sai zamanto kuma an fara samun canji, kamar daman dauloli an ce daman kamar ɗan adam suke, daman mutum ɗan adam zai fara daga tatata ya girma, ya je matashinsa ya ƙarfi, ya zo ya tsufa, rauni ya zo mai. To haka nan to ita ma daular ta kasance. To da ta yi rauni ya zamanto ana ma ta macinta da yaƙi, to kuma sai ya zamanto kuma wannan daular kuma ta fara kuma tunanin ya za ta yi kuma ta ga kuma ta ma farfaɗo, ta kawo wa ta farfaɗo, ta kawo gyara ta yadda za ta iya tunkarar turawan da suke ta yaƙarta, suke ta mata wannan. Wanda ya fara wannan tunanin wani sarki ne da ake kiran shi Salimu Thalith. Shi Salimu Thalith a lokacin ya zo ya ga irin cin kashin da musulmi suka yi wa cin kashin da turawa suke wa musulmi, to kuma sai ya fara tunanin ya zai ya kawo gyara. Sai dai kuma a kuma lokacin akwai matsala ta ɓangaren malamai, domin malaman wancan lokacin su kuma saboda irin jahilci da kuma irin tsukewar tunani, to su kuma sun rufe ma kuma ƙofar ijtihadi. Kaga kenan ba da za a yi a ce ai an ma kawo wani solution daga cikin musulunci wanda kamar irin zai ƙara ƙarfafa daular, zai kuma ɗaga ta daman. To nan kuma sai tafi kuma wurin turawa. Ya tafi ne shi kuma shi da kyakkyawan niyya kan cewa zai ma ɗauko wasu tsare-tsaren su zai kuma sa a kan daular. Tunda dama ya ga sun yi nasara, to kuma tunda dai suka yi nasara, to kuma gani yake to kuma lalle za a iya bin hanyar da suka bi domin a samu nasara. Irin wannan ka'idar nan da muka faɗa a baya ta al-ghalib mula'un bi taqlid al-ghalib fi ziyihi wa aklihi wa nihlatihi, kamar yadda Ibn Khaldun yake faɗa cewa wanda aka ci, wanda, afwan, al-maghlub ne kuma ce al-ghalib, wanda aka ci shi da nasara ƙoƙari kullum yake ai yaga yana kwaikwayon wanda ya ci shi da ma nasara din, domin yana ganin cewa shi wannan din wanda ya ci nasara din bai ci nasara ba ne ba sai dan irin wannan halayya da kuma ɗabi'ar da yake kai. Aka zo daga baya kuma ya zo ya fara abin bai yiwu ba, ƙarshe kuma sai zuwan Napoleon Bonaparte, ɗaya daga cikin sarakunan Faransa a lokacin, ya zo ya mamaye ƙasar Masar, to kuma sai ya baza wannan aƙidar da ya yi ƙoƙari ya ga ya ma yaɗa aƙidar, ƙarshe kuma sai ma su da 'yan ƙasar da suka je kore shi suka ci nasara a kansa. To fitarsa da ya to kuma sai ya zama to kuma ashe ya bar burbushi dama, domin irin abin da ya zo da shi na ma irin ci gaba da kuma irin kuma abin ɗauke hankali, to wannan kuma sai ya ja hankulan 'yan ƙasar da kuma su kansu su sarakuna. Suka gano cewa au, ashe to mu da ma muke tunanin cewa kamar ma mun ci gaba ma, ashe ma ba ma mu ma ci gaba dama. To irin wannan kuma sai ya kawo kuma ya sa kuma aka samu wasu wanda suka zo daga baya, to kuma su kuma sai suka kuma dinga kuma ƙoƙarin tura mutanensu suna zuwa can Turai ɗin suna yo karatu domin su zo su amfani. To su kuma idan suka je can kuma sai su je kuma dai sai a wanke musu ƙwaƙwalwa, kuma sai su dawo kuma sai kuma su kuma dinga kuma baza aƙidu na Turawa ɗin da sunan cewa ƙoƙarin ci gaba ake. A gefe guda kuma bayan Salimu Thalith an samu wani Mahmudu Thani, wanda shi ya zo wanda mutum ne dama kamar yadda ake ma faɗansa dama mutum ne yana bala'in son Turai, wanda to shi kuma shi ya ma fitini sosai, ƙarshe ma ya ma ruguza sojojin ƙasar, ya zo ya gina su akan tsari na Turawa, sannan kuma ya ɗauko musu masu training daga ƙasashen waje, daga Faransa da Italy da kuma Ingila dama, kan cewa za su koya sojojinsa.
aiki da kuma training. To wanda kuma daga nan kuma su waɗannan sojojin idan suka zo kuma su kuma suka kuma dinga baza fikirarsu da kuma irin munanan aƙidunsu. So don haka wannan kuma sai ya haifar da aka fara samun yaɗuwar wannan aƙidar. A gefe guda kuma daman gashi musuluncin a wancan lokacin ya cika da ma bidi'o'i, ya cika da aƙidar irja'i na ganin cewa ai addini daban aiki daban. Don haka sai zamanto shi kansa kusan kamar wata almaniyar ake, kamar wani ba ruwan Allah ake, domin an tsuke addini amma iya abin da ya shafi irin sallah da kuma irin zikiri da kuma maulidi idan 'yan bid'a ne su yi maulidi, ko kuma irin karatun Qur'ani da wannan, amma kuma abin da ya kuma shafi irin harkar rayuwa, tattalin arziki, siyasa mai dama duk ma ba a sa shi haka dama. To don haka to kuma sai zamanto kamar an samu wata ƙasa wacce kusan kawai kusan an ma dasa komai, kawai ruwa take jira a ma zuba mata sannan wannan tsiro ya ma fito. Haka nan daga nan kuma abin da kuma ya kuma ƙara kuma tabbatar da tsarin secularism shine kuma harkar wannan mulkin mallaka, domin duk ƙasashen mulkin mallaka da ma duk wacce ta zo ta mamaye ƙasashen musulmi, to kuma sai kuma abin da take fara yi to kuma shine kuma za ta soke shari'a, sannan kuma za kuma ta ɗauko kundin da ai take ganin cewa ita wannan ita ce ta ma ƙirƙira ta kuma ƙaƙaba musulmai ƙarfi da yaji, wanda wannan shine har yanzu yake ma bin ƙasashen musulmai, kuma sannan kuma shine har yanzu ake ma ganin tasirinsa, domin tun bayan ficewarsu to kuma sai zamanto har yanzu akan wannan tsarin yake. Saɓanin da zuwan Turawa da suka yi lokacin ƙarni na kusan wajen biyar ko na ƙarni na biyar na hijira kenan, lokacin ba su ma yi ƙoƙarin ma su ma farlanta mutane musulmai wasu aƙidunsu ba ko kuma irin ƙoƙarin cire musu shari'a ba. Su dai kawai dai sun dai ƙyale su suna da gudanar da rayuwarsu yadda take. Amma kuma sakamakon darussan da suka koya sai suka ga cewa to ai kuma wajibi ne ma musulman ma dole sai ka yaƙe su ma yaƙi na tunani, irin ya kama da karatun da muka yi, zaman da muka yi wancan, wanda ta nan za mu gane hatsarin shi kansa yaƙin tunani ɗin. To daga nan kuma sai aka dasa wannan aƙida ta secularism ɗin. Tun daga nan kuma sai zamanto kuma duk wanda ma zai ma yi mulkin ma daman tun kafin ma su ma tafi ma sun ma raini waɗanda su ne za su yi mulkin, kuma su kuma gudanar da al'amura dama ta yadda ko da ba sa nan to kuma akwai wasu waɗanda a zahirin su 'yan garin ne, kalar su kalar fatar su irin kalar fatar 'yan garin ne, kayan su irin tufafin 'yan garin ne, yaren su irin na 'yan garin ne, amma kuma ƙwaƙwalwarsu da kuma zuciyarsu kuma duk ta turawan mulkin mallaka ne. Kaga wannan ma za su ma kuma ba da abin da ake so su bayar. Wannan shine dai a dai taƙaice, na yi ƙoƙari na tsuke sosai akan samuwar secularism a nan ƙasashen musulmai. Shine kamar tarihin kenan. Akwai dalilai waɗanda da muka zo magana akan yadda za a magance ta, ƙila za mu iya kawo dalilan da suka haifar da kuma yadda za a magance wannan aƙida.
Na'am. Gaɓa ta huɗu ita ce tasirin da wannan tunani ya haifar a ƙasashen musulmi. Ko shakka babu tsari na secularism ya sanya an samu tasiri mai ƙarfi a ƙasashen musulmi sakamakon shigowarsa, kamar yadda Malam Abdulrahman ya mana bayanin tarihin shigowarsa. Akwai gaɓoɓi kamar haka yadda wannan tsari ya yi tasiri a ƙasashen musulmi. Gaɓa ta farko shi ne minan nahiya assiyasiyya, ta ɓangaren shugabanci da siyasa. Wannan tsari ya yi tasiri a ƙasashen musulmi ta yadda za ka ga an riga an ajiye tsarin addini gaba ɗaya abin da ya shafi shugabanci da siyasa. Yadda ake shugabancin ba a ɗabbaƙa shari'ar musulunci. Wannan kuma sai abin kuma ya zo ya zama shi ne alghalib. Kan ka samu ƙasa guda ta musulmi wadda za a yi maka shari'a yadda shari'ar take, to yana da matuƙar wahala. Ta yadda za ka ga ƙasashen musulmi duk inda ka zaga za ka ga wane dokoki ne ake aiki da su, za ka ga alƙawaninul wad'iyya, wato constitution ne kawai ake zama a rubuta, wasu mutane masu gajeren tunani da fahimta su za su rubuta dokokin da mutane za su yi. Amma idan mutum ya yi laifi kaza, hukunci me za a mai, in ya yi kaza hukunci mene ne dustur na ƙasar, duk an riga an cire musulunci. Sannan kuma waɗanda suke shugabantar, kamar yadda bayani ya gabata cewa su waɗannan Turawa, musamman waɗanda suka yi mulkin mallaka da sauransu, sun riga sun ajiye ƙwai, sun ajiye waɗanda su za su dinga mulkar ƙasashen musulmi akan wannan tsarin nasu. Sannan kuma haka waɗanda ake turawa karatu suna zuwa gurinsu a karo na farko-farko waɗanda aka fara turawa su shi ne al-bi'thatul ilmiyya, wato tura mutane da aka dinga yi karatu farko-farko, to an riga an sanya musu wannan fikirar, kuma in sun dawo su suke zama ƙudwa, su ne ababen koyi, su ne gidajen jaridu za su rubuta maƙalat ɗinsu, su ne za a yi hira da su a gidan TV, su ne za a yi hira da su a gidajen rediyo da sauransu. To sai ya zanto su kansu waɗannan da za su yi jagorancin, bayan ba a ɗabbaƙa shari'ar, to shi ma baya son shari'a. Shi yasa za ka ga hatta sifat, wato abubuwan da suke sifofi na zahiri na musulunci, baya so. Kan ka samu politician a ƙasashen musulmi wanda ya yarda ya tsaida gemu kawai tashin hankali. Saboda ba wai asali shi gani yake ƙasƙanci ne a gan shi da gemu.
Saboda an riga an zare masa wannan, an nuna masa cewa a tafi kawai a layin da ba na Allah ba shine za a samu ci gaba, shine civilization zai zo. To sai ya zanto ta wannan fuskar an riga an yi tasiri, tasirin da zaka iya cewa in baka ce 100% ba, zaka ce 99%. An riga an gama tasiri ta yadda ba ma a maganar ma ya ma za a ma fara bayani akan shari'a. Inda ma wani malami zai iya dagewa cewa sai an yi shari'a, to za a iya zuwa a kai shi ma ƙara, a kai shi kotu, a ce ɗan tada ƙayar baya ne ko wani abu makamancin haka. To a wannan ɓangaren an samu wannan tasirin da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaɓa ta farko shine minan nahiya al-iqtisadiyya, ɓangare na tattalin arziki, wato yadda aka tsara business plan na ƙasashe da dama a tsarin da suke tafiya, ko sun ƙi ko sun so, an sa su a tsarin da babu addini, an cire shi gaba ɗaya. Wannan tsarin na secularism, alladiniya, babu addini, an shigar da shi. Zai wahala ka je ka samu ƙasar musulmi ka ji an ce system ɗin da take bi a tsarin bankunan nata wanda babu abin da yake da alaƙa da riba, ko kuma business da za a dinga yi a abubuwan da shari'a bata yarda da su ba, kamar business na harkar companies na giya da sauransu. A nan ake samun kuɗaɗe, ku sa kuɗi a banki a jujjuya wannan kuɗin ta harkar giya, ta harkar cinikin alade, kowace harka, wal munkhaniqatu wal mawquza, ko ma meye za a yi da kuɗin ku. Sannan a dawo idan abin da ya shafi interest ne a ba da interest, in loan ne, za ka ga majority ƙasashen musulmai za su je su karɓo loan a gurin Bankin Duniya ko wani kamfani daga cikin manyan companies na duniya, za ka ga sai an sa wannan loan ɗin. Duk wani abu da yake da alaƙa da tattalin arziki. Haka businesses ɗin, musamman online businesses da ake kawo su a yanzu wanda suke da alaƙa da IT, information technology, za ka ga ba ma a tsayawa ma a bambance menene addini ya yarda da shi, menene ba. Kawai an riga an yi brainwashing musulmi, an yi wannan alghazwul fikri ɗin ya yi tasiri a kan shi. Komai aka jefo masa zai karɓa ne ya hau kai, tunda an riga an yi masa foundation na cewa a zare addini daga cikin al'amura sai rayuwa ta yi gaba. To sai ya zanto a abin da yake da alaƙa da business shi ma an cire. Shi yasa ma idan aka ce wane da wane da wane da wane su ne suka fi ƙarfin tattalin arziki a ƙasashen musulmi ma, majority in ka je za ka duba za ka ga ba wai businesses ne normally da aka saba ka shiga kasuwa ka siyar ka siyar ba, a'a, abu ne wanda yake da alaƙa da businesses kala-kala wanda ko sun saɓa wa addini wasunsu, ko kuma abin da ya shafi interest da sauran abubuwa. To a wannan ɓangaren na al-iqtisad nan ma an yi wa al'ummar musulmi wannan tasirin, wanda sai daga baya ne ake ta ƙoƙarin a kawo non interest banks, bankunan da ba su da alaƙa da riba. Aka samu kamar a nan Najeriya an samu su Jaiz da su Taj Bank. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yawaita mana irin waɗannan abin da ya shafi tattalin arziki wanda zai zanto a tsarin musulunci ne, tun daga kan business ɗin har abin da ya shafi ɓangaren bankuna da sauransu. Sannan kuma akwai abubuwa a minan nahiya al-ijtima'iyya, wato social abubuwa, ɓangare na rayuwar mutane yau da gobe. Nan ma an yi ƙoƙari an zare wa mutane tsarin addini, ta yadda ko a unguwa mutum ya fito a siffar addini, to shi ne bagidaje a unguwar. Duk wanda ya sake ya fito ya tsayar da gemunsa, ya sa tufafinsa yadda musulunci yake so, za a gan shi komai in aka zo ana yi zai ce ya Allah ya ce, ya Annabi ya ce za a bi. To an riga an sa wa societies ɗin ƙasashen musulmi ƙin wannan, wanda wannan kuma an bi hanyoyi daban-daban gurin sa ƙi. Daga cikin hanyoyin da aka bi wannan akwai hanya ta fuskar ilimi, ta yadda a tsarin system na ilimi, kamar yadda za mu zo wannan gaɓar, an riga an zare wannan yanayin ta yadda mutum zai zanto a matsayin an nuna shi a matsayin bagidaje. Haka ta fuskar fima-fimai, a galibi a fima-fimai na Turawa, Hollywood ne ko Bollywood ne ko Nollywood ne ko Kannywood ne, da waɗannan wood ɗin da ake da su ta fuskar fim, za ka ga in dai mutum ya fito a addini da siffar addini a fim ɗin, to a bagidaje zai fito. Yana da wahala ka ga ya fito a addini kuma da shi ya zanto shi ne wato star na fim ɗin, ba zai taɓa yiwuwa ba. Minal mustahilat. In ma ka gani to ɗayan biyu ne. In dai ka ga mutum ya fito da gemu, ko a babi ne na al-istihza, wato za a yi mocking nashi, za a yi mocking addini, za a nuna cewa wannan gidadawa ne, waye da waye, ko a nuna shi a talaka, ya fi kowa talauci. Kaga ana sa wa ƙwaƙwalen mutane cewa addinin nan da ya mannewa shi ne ya jawo masa wahala, shi ne ya jawo masa talauci. Da haka a fima-fiman da suke Turai a haka yake, wanda suke na cikin gida ma a haka suke, saboda wannan alghazwul fikri ɗin an riga an yi adapting, an ɗauka ba tare da ma an ɗauka ba. Sannan a gaɓa ta gaba, kafin in je gaɓa ta gaba, afuwan, wanda gaɓa ta gaban ita ce ta ƙarshe, a dai wannan gaɓar ta zamantakewa, Abin da ya shafi auratayya da sauransu duk an riga an zare. Zai wahala ka ga an zo za a yi alaƙa ta auratayya a ce ma a bi tsarin Musulunci yadda Musuluncin ya tsara. A'a, hatta a ƙasashen Musulmi sai an yi waɗannan abubuwan wanda definitely an san addini bai yarda da su ba, kuma an riga an mai da su permanent abubuwa, sun tabbata, wato duk inda ka je haka za a yi. Za a je za a yi pre-wedding pictures, za a yi kaza, za a yi dinner, za a yi launching, za a yi waye, za a yi rawa, za a kira DJ yadda ka gani ana yi a wannan ƙasar ta Musulmi. In ka je ta gaba ma haka take, in ka je ta gaba haka take. Wasu ƙasashen ma sai ya zanto cif da cif yadda ake tsarin bikin a Europe haka suke yi, yadda ake scheduling abubuwa a can haka ake. An kama hotels, nan ma an kama, yadda dai ake yi an yi copying gaba ɗaya. Sannan shi ma zaman auren a haka za a yi shi, ba za a yi shi yadda Musuluncin ya tsara ba, a'a, an riga an zare wannan tsarin na secularism, ya riga ya shiga cikin yau da goben al'umma dumu-dumu. Komai ma haka za a yi shi, haka za a yi zamantakewar auren ba tare da an duba me Allah ya ce ba, me.